لكل حال عنده عتاد.
A kowane hali game da su yana da tanadi. Atadu.
لا يقصر عن الحق.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam baya takaitawa akan gaskiya. In dai gaskiya ce ta zo, sai an kai ƙarshen ta. In dai gaskiya ce ta zo, sai an tsage ta.
ولا يجاوزه إلى غيره.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam baya wato ƙetarewa zuwa wani haka.
الذين يلونه من الناس خيارهم.
Waɗanda suke mazaɓaɓɓu daga cikin wato mutanensa, to su ne khiyaruhum, mafifitansu, ko kuma masu bin sa su ne zaɓaɓɓunsu.
وأفضلهم عنده أعمهم نصيحة.
Kuma mafifitansu su ne waɗanda suka fi game nasiha.
وأعظمهم عنده منزلة.
Kuma su suka fi girma na matsayi a wajen Ubangiji.
أحسنهم مواساة وموازرة.
Wa muwazaratan, na'am. To shugaba sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyansu kyauta, wa muwazaratan din da kyauta din dai.
فسألت عن مجلسه عما كان يصنع فيه.
Kuma sai ya ci gaba da tambayar manzon Allah. Yanzu mun ji fitarsa ko furuji, to yanzu kuma za mu ji majalisihi, ya yanayin mazaunin nasa yake sallallahu alaihi wasallam.
فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجلس ولا يقوم إلا على ذكر.
Sai ya ce: Shugaba sallallahu alaihi wasallam baya tashi, baya la yajlisu, baya zama, wala yaqumu, kuma baya tashi, illa ala zikirin, sai a face a bisa zikirin Allah. In manzon Allah zai tashi, sai ya ambaci Allah. In zai zauna, sai ya ambaci Allah. In zai fara dukkanin ayyukan, sai ya ambaci Allah.
ولا يوطن الأماكن.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam baya riƙar guri ya zama to wannan shine da'iman, ya ce nan ne waje na, in ba ni ba nan ba kawai, irin yadda ake yin nan ko. Aga yanzu kana zuwa inda ka saba zama ko aka ware maka irin na girman nan, kana zuwa ka taga wani ya zauna, ya zuciyarka za ka ji nan wani ɗan abu ya caka. Za ka ji haka. Sai in mai kawaici ne kai kana da control sai ka wannan. Allah ya shirya mu. To kaga yadda annabi yake. Baya riƙar waje. Mu je.
وينهى عن عيطانها.
Kuma ya ma hana da wai karɓi wani waje, wannan nan ne dole za ka yi sallah, nan ne dole za ka yi wazifa, nan ne dole, ya ma hana.
وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي به المجلس.
Idan manzon Allah ya je taro, ya je mutane, a inda waje bigiri ya ƙare, a nan manzon Allah yake tsayawa, baya hango high table. Sai dai to haka inda za mu ɗauka da mun huta, mun ji daɗi, kuma rayuwarmu ta yi kyau.
ويأمر بذلك.
Eh, kuma da haka manzon Allah yake umarni.
ويعطي كل جلسائه نصيبه.
Amma Kaga yanzu in da za a gayyace ka wata gayyata, special gayyata, aje ana ganin ka sau ya tike, kuma an ganka a baka inda sauyin nan ya tike ka zauna, to da daga ranar wannan taron ba za ka sake zuwansa ba, saboda ba girmama ka za ka ce ba girmama ka ba. To kuma ga yadda annabi yake.
Subhanallah. Wato mu dole ne da gyara.
Allah mutuwa, Allah mutuwa. Kuje.
ويعطي كل جلسائه نصيبه.
Kuma manzon Allah yana ba dukkanin ma'abotan zamansa, sahabbansa kenan, nasibahu, haƙƙinsu. Kowanne yana ana ba shi haƙƙinsa, manzon Allah yana ba shi haƙƙinsa.
حتى لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه منه.
Har sai wanda mazauna wajen, mazauna majalisin annabi suna kowa a cikinsa yana jin cewa babu wanda ya kai da girma a wajen annabi Muhammadu, saboda yanayin yadda manzon Allah yake mu'amalantar kowa.
من جالسه أو قاومه لحاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه.
Duk wanda ya zauna da manzon Allah ko ya tsaya tare da manzon Allah a bisa wata buƙata, sabarahu, Manzon Allah bayan ya biya mai buƙata zai ta alai da ayi haƙuri, babu yawa, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, har sai wannan wanda manzon Allah ya ba kyautar, manzon Allah yake ba shi haƙuri a bisa kyautar da ya bashi, ya tafi saboda nauyin Annabi Muhammadu. Ka bani kyauta kuma ka inga bani haƙuri. To kyauta ba irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yayi maka kyauta kuma shi zai gode maka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu iko. Barka annabi.
من سأله حاجة لم يرده إلا بها.
Duk wanda ya tambayi manzon Allah wata buƙata, manzon Allah baya juyan mai sai face da wannan buƙatar da ka nema. In dai ka nema, to manzon Allah zai maka kuma zai ƙara maka.
أو بميسور من القول.
Ko kuma da daddaɗan zance, ko da daddaɗan zance sallallahu alaihi wasallam.
قد وسع الناس بسطه.
Haƙiƙa shimfiɗa fuska da kyautar manzon Allah ta yalwace mutane baki ɗaya. Kowa ya riski wannan.
وخلقه.
Da shimfiɗar ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta game kowa.
فصار لهم أبا.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zamanto uba ga sahabbai.
وصاروا عنده في الحق متقاربين.
Sai suka kasance su kuma a wajen manzon Allah, a wajen wato haƙƙi, to duk daidai suke.
متفاضلين فيه بالتقوى.
Mafifitan su ne kai wanda ya fi tsoron Allah.
وفي الرواية الأخرى.
A cikin wata riwaya.
صاروا عنده في الحق سواء.
Sai suka zamanto a wajen wato haƙƙi, a wajen manzon Allah duk daidai suke.
مجلسه مجلس حلم.
Mazaunin manzon Allah mazauni ne na haƙuri.
وحياء.
Mazauni ne na mazaunin manzon Allah majalisi hilmin, mazauni ne na juriya. Wa haya'in, mazaunin manzon Allah mazauni ne na kunya.
وصبر.
Mazaunin manzon Allah mazauni ne na haƙuri.
وأمانة.
Mazaunin manzon Allah mazauni ne na amana.
لا ترفع فيه الأصوات.
A mazaunin manzon Allah ba a ɗaga sautuka. A nan ba a ɗagawa. Sallallahu alaihi wasallam. Nan wajen, nan wajen, nan wajen malamai suke cewa ya fi al'arshin Allah. Inda manzon Allah yake kwancen nan ba, nan ya fi al'arshi. Ba al'arshin bace za mu zo wajen, ya zo cire takalmin, aka ce tako da takalminka. To fa nan majalisin manzan Allah ɗin nan ne fa Allah fa akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ba ku taka da takalmi ba, sautin ku wallahi ba ma son mu ji, sautin ku ya daga ba ma son ku ji. Bayan annabi a zamani babu kalarsu a girma a haƙwajen Allah, amma Allah ya ce to ba ma son mu ji sautin ku a sama. In ba haka ba kuka sake muka ji sautin ku a sama, an ta habada amalukum antum la tash'urun, wallahi ayyukan ku za mu bata duk girman ku, kuma ba ku san mun bata ayyukan naku ba. Nan wajen a nan sama take kishi, ƙasa take, sama take kishi da sama, da sama take kishi da ƙasa, da wannan falalar, da wannan falalar sama take kishi da ƙasa. Yau ƙasa a nan jasadin shugaba sallallahu alaihi wasallam yake kwance yake hutawa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hore mana ziyara, ko yau ko gobe, ko yanzu yanzu nan a ce ga biza saboda sirrin annabi. Mu je. To ba a daga murya a mazaunin manzon Allah, shiru.
ولا تؤبن فيه الحرم.
Kuma ba a bujirar da wato ambatan muna zancen mummuna na mata, ba a ambato a cikin majalisun manzon Allah. A faɗi mummuna akan mace ba a yi, ko a faɗi irin hakan nan zancen ba a yi a majalisun manzon Allah. Su ma na annabi ba sa yi.
ولا تنثى فلتاته.
Kuma ba a biyanta wato tuntuɓan harshe ko kuma mummunan zance ɗin, kala zance mara kyau, ko kuma zalla ba a yi. Wani ya yi wani abu na daban wanda ya samu zalla, ka zo ka maimaita a majalisun manzon Allah, ba a yi.
وهذه الكلمة من غير روايتين.
To wannan kalmar min gairi riwaya ta yi yana daga wato wani riwaya ba wannan ba.
يتعاطفون بالتقوى.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana wato shimfiɗa musu tausayi da taƙawa.
متواضعين.
Kuma sahabbai sun kasance masu wato tawadu'u matuƙa, ƙasƙan da kai.
يوقرون فيه الكبير.
Wato suna girmama babba a cikinsu, in dai babba ne a cikinsu to suna ba shi girmansa.
ويرحمون الصغير.
Kuma majalisin manzan Allah ana jikan ƙananu, ana jikan, ana jin kan ƙananan yara da tausaya musu.
ويرفدون ذا الحاجة.
Kuma ana yin kyauta da baiwa ga ma'abocin buƙata. Nawaltuhu rafattuhu. Waje.
ويرحمون الغريب.
Kuma ana jin kan bako. Wala ma kuna mana fanka, lokacin ya kusa ko? Yayi? Eh, mun kusa kaiwa ƙarshe? An kai wajen tsayawa ko? To, riwayar hamunar gariba, alhamdulillah. Yana jikan baki. Allah ya ba mu dacewa. Abinda muke daidai Allah ya ansa, wanda muka yi kuskure mu ma'abutansa ne, Allah kai mana afuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da shahannanmu da alkhairi. Allah ya ƙara musu lafiya, ya musu lufi mai albarka. Allah ya sa mu rabu da su duka lafiya. Allah ya muku luɗubi cikin lamuranku da karatuttukanku da harkokinku, ya buɗe harkokin arziki ta inda ba a zata ba. Albarka annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin damuwa da bukatu Allah ya ɗauke. Albarka annabi sallam. Allah ya raba mu da dawo ta makaranta, ya raba mu da dawo ta rayuwa. Albarka annabi sallam. Zawiyan mu Allah ya kafa zawiyan wannan zawiya ta mai albarka, Allah ya kafa mana ita hissan wa ma'anan. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin alheri Allah ya kawo mana, aka sanaka Allah ya ɗauke. Wala mu shi mai zawiya Allah ya kara musu lafiya, ya mu da kwanan su, musu rufi mai albarka. Sai da umma Allah ya kara mata lafiya, ya mu kwanan ta mata rufi mai albarka. Aran mana Allah ya taimake shi cikin harkokinsa, ya mai rufi mai albarka. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka daidai Allah ya san, wanda muka kuskure Allah ya mana afwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Amin.
Fatiha salatul Fatiha.
Fatiha salatul Fatiha. Alhamdulillah.